بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. A zaman da ya gabata mun ji yadda ɗaya daga cikin manyan kwamandoji da suka jagoranci runduna wanda ta tare Imam Hussein a Sahara a ƙarshe ya tuba, ya ga cewar abin da za a aikata abu ne da ya kai haddin halaka, kamar yadda faɗa cewa ko dai wuta ne ko aljanna. Mana ko dai a aikata wannan abin da Ubaidullah bin Ziyad yake so a aikata a shiga wuta a ranar lahira, ko kuma a koma a kasance tare da Imam Hussein a shiga aljanna. Ya ce zaɓi biyu ne. Saboda haka ya zaɓa ma kanshi tafarki na aljanna, ya koma wurin Imam Hussein. Sannan mun ji irin tattaunawa da ta gabata tsakanin shi da Imam Hussein, yadda yake ce Imam Hussein, na zo na tuba, shin kana ganin Allah zai karɓi tuba na? Har izuwa gunda Imam Hussein ya ce mishi ya sauko da kan doki, ya ce Imam Hussein ya fi iya yaƙi akan doki. Ƙarshe Imam Hussein ya ce mishi duk abin da kake ganin shi za ka iya yi, ka yi, rahimakallah. Bayan wannan tattauna ta gudana tsakanin Imam Hussein da Hur. Hur a matsayin shi na kwamanda daga cikin kwamandoji na wancan ɓangaren ada kafin tuban shi, sannan kuma babba shi ma daga cikin mutanen Kufa, wannan mutane suke jin magana shi, sai ya tunanin shi ma ya je kamar yadda Burair ya wa mutanen Kufa wa'azi ya musu nasiha, kamar yadda Zuhair shi ma ya wa mutanen Kufa nasiha. Dukkaninsu mutanen Kufa ne, da Zuhair ɗin da Burair ɗin. To shi ma Hur mutumin Kufa ne, kuma ya san waɗannan mutanen, kuma ya san akwai waɗanda suke yana ganin in yi magana su ji maganar shi. Saboda haka shi ma sai ya yanke shawarar shi ma ya je ya musu nasiha. Saboda haka Hur ya juya ya fuskanci rundunar Umar bin Sa'ad, ya matsa kusa da su, ya ce musu, ya ku jama'a, yanzu duk waɗannan abubuwan da kuka gani daga Imam Hussein da abubuwan da kuka ji daga gare shi bai muku tasiri ba? Har yanzu ba ku ganin cewa bai kamata ku yaƙe shi ba? A baya lokacin da Zuhair ya musu nasiha, mun ji inda waɗansu har zagin shi suka yi, mun ji yadda Shimr ya harbe shi da kibiya ke cewa rufe mana baki ka da mana surutu. Amma lokacin da Hur ya juya ke waɗannan mutanen magana, mai suka ce mishi? Suka ce mishi ga Umar bin Sa'ad nan shine shugabanmu, shine shugaban wannan rundunar. Suka ce fa kallimhu, wannan abin da kake gaya mana je ka yi magana da Umar, da abin da ya ce shi kenan. Saboda haka Hur ya juya magana shi zuwa ga Umar bin Sa'ad.
Ya ƙara faɗa mishi abin da ya faɗa mishi a baya cewa da gaske kana so ka kashe Imam Hussein? Da gaske so kake ka yaƙe shi? Sannan ya yi mishi irin nasihar da waɗannan mutanen. Sai Umar ya ce mishi, ni kaina na yi fatan a ce abin bai kai zuwa ga haka ba. Da ina da wata hanya da zan iya ƙyale Imam Hussein ba tare da na yaƙe shi ba, ba tare da na kashe shi ba, kuma na isa zuwa ga abin da nake so na duniya ta, ya ce da na aikata, ni ma ba so nake na kashe shi ba. Da Hur ya ji wannan jawabin daga gurin Umar bin Sa'ad, sai ya fahimci cewa Umar fa ko me za a gaya mishi zuciyar shi ta riga ta bushe, ba zai dawo kan tafarki madaidaici ba. Saboda haka sai ya koma ya ci gaba da magana da waɗannan mutanen, yake ce musu, ya ku mutanen Kufa, shin ba ku ne kuka kira Hussein zuwa gare ku ba? Ba ku ne kuka rubuta mishi wasiƙu kuka ce ya zo kuna gayyata shi ba? Shine kuma sai bayan ya kama hanya ya zo inda kuke, za ku miƙa shi kuma zuwa ga maƙiyin shi? Za ku taru da irin wannan rundunar don ku kashe shi bayan ku ne kuka gayyato shi? Ya ce kun zo kuka gayyato shi, kun zo kun tare shi a tsakiyar Sahara, kun hana shi ya shiga garinku, kun hana shi ya koma inda ya fito, kun hana shi ya tafi wani wurin, sannan kun hana shi ruwan da zai sha da shi da iyalan shi da mata da ƙananan yara da sahabban shi. Zuwa haddin da Imam Hussein ya saura kaman asir a hannunku. Kuka shiga tsakanin shi da ruwa, kuka hana ruwa ya isa zuwa gare shi da shi da matan shi da ƙananan yara da sahabban shi. Ga ruwan Furat nan yana gudana, Yahudawa da Majusawa da Nasarawa duka kowa yana iya shan wannan ruwan banda 'ya'yan Annabi Muhammadu. Kannuka da aladu duka suna da haƙƙin su sha wannan ruwan, amma banda 'ya'yan Annabi Muhammadu. Yanzu a wurin ku alade yana da haƙƙin da ɗan manzon Allah bai da irin wani haƙƙin a gurin ku. Ga sunan 'ya'yan ma'aiki ƙishirwa ta galabaita su, suna nema su mutu saboda tsananin ƙishi. Kuna ganin kun kyauta wa kanku wani abin da kuka aikata? Ba wanda ya ba shi amsa, suka yi shiru. Ya ce bisa ma khalaftu Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam fi zuriyati. Ya ce sakamakon da kuka saka wa annabi Muhammad da shi a cikin zuriyar shi, tur da wannan sakamakon. Ya ce kada Allah ya shayar da ku ruwa a ranar kishi, yana nufin ranar alkiyama, in dai ba ku tuba ba, in dai ba ku tuba kun dawo kan tafarkin madaidaici ba, Allah kada ya shayar da ku ruwa a ranar kishi. Wannan ita ce nasiha Da Hur ya yi wa mutanen Kufa bayan ya tuba. Wannan ita ma nasihar tashi ta kasance kamar nasihar sauran 'yan uwan shi sai gabata, Zuhair da Burair. Rana ta yi, tsananin zafi na Sahara ya tsananta. Sannan daren da ya gabata mata da ƙananan yara sun kwana ba bacci cikin firgici. Saboda kwana suka suna jin ƙarar dawaki suna kewaye su. Sun kwana suna hangen abin da zai faru da su gobe. Sun san cewa gari zai waye, sun san abin da zai faru daga mazajensu. Uwa za ta rasa ɗanta, mata za ta rasa mijinta, ‘ya'ya za su rasa, ɗa zai rasa uba, ‘ya'ya za su rasa iyayensu maza. Da wannan tunanin suka kwana da tsananin ƙishi na ruwa ga rashin bacci. Suna tunanin cewa idan duka mazajensu aka kashe su, to da su da ƙananan 'ya'yansu za su faɗa hannun waɗancan mutanen da babu ƙwayar zarra na tausayi ko imani a cikin zukatansu. Bango da suke da shi wanda suke jingina da shi yake ba su kariya su ne waɗannan mazajen nasu. To gobe za su rasa waɗannan mazajen da wannan tunanin suka kwana. Za su faɗa cikin hannun waɗannan mutanen. Sannan a ina suke? A cikin garuruwan suke? A cikin gidajen suke? La. Suna daji tsakiyar sahara, wanda mace ko lafiya ƙalau ka je ka ajiye ta a wani gurin da ita ɗanta ka tafi ka bar ta, ya ishe ta azaba mai muni mai tsananin gaske. Ballantana ka kawo ta nan gurin ka kashe mijinta a gabanta, ɗanta a kashe mishi uba a gaban shi, bayan halin da suke ciki. Wannan lokacin kawai sai aka ji mata sun fashe da kuka, suna kuka, suna kuka, suna addu'o'in Allah ta'ala ya zama tare da su a yanayin da suke ciki, ya ba su haƙuri da juriya na wannan jarabawa da take fuskantar su. Suka kama kuka. Mutumin da yake tsaye a filin daga yake fuskantar maƙiya masu yawan gaske, wanda mun faɗi fifikon yawa da ke tsakanin tawagar Imam Hussein da rundunar Ibn Sa'ad, kusan duk mutum ɗaya muƙabil ɗin shi mutum 1000 ne. Yana fuskantar waɗannan miyagun maƙiyan, a bayan shi kuma yana jin kukan matar shi da ɗan shi. Ta baya matar shi tana kuka na tashin hankali, ɗan shi yana kuka na tashin hankali saboda tunanin abin da zai fare su bayan mutuwar mazajensu. Ta gaba kuma waɗannan miyagun maƙiyan suna fuskantar shi. A wannan yanayin sahabban Imam Hussein suka kasance da Imam Hussein da dangin Imam Hussein da 'ya'yan Imam Hussein.
Da mai mutum zai ji kukan ƙananan 'ya'yan shi ko miyagun maƙiyan da suke gaba gare shi. A cikin wannan ranar ta 10 a tsakar rana, wannan shine yanayin da rundunar Imam Hussein suke ciki. Ta gaba maƙiya, mugayen maƙiya, ɗauke da muggan makamai da baƙar zuciya da mummunan niyya da suke ɗauke da ita. Ta baya matansu da 'ya'yansu suna kuka. Ta ɓangare guda su kuma maƙiya sun waye gari suna shauƙi, suna gaggawa lokaci ya dace su sheƙar da jinin bayan Allah. Saboda suna ganin suna da yawan da in an kara su za su ci nasara. Sannan suna ɗauke da makaman da waɗancan ba sa ɗauke da shi. A baya mun yi ishara lokacin da Ubaidullah bin Ziyad ke ta turo runduna zuwa ga Umar bin Sa'ad. Ya ce mishi ga sun na turo maka su 10,000 kaza, dukkan suna ɗauke da takobi ɗan Hind, wanda shine mafi girman makami a wancan lokacin da mayaƙi yake ɗauke da shi. Sun waye gari suna cikin shauƙi lokaci ya je su sheƙar da jinin 'ya'yan ma'aiki da masoyansu, saboda samu kusanci zuwa ga Ubaidullah bin Ziyad, saboda su samu duniya daga wurin mahukunta. A daidai wannan lokacin waɗansu daga cikin wannan rundunar suna ta kewaya wurin da Imam Hussein suke da shi da mutanen shi. Waɗannan matan da ƙananan yaran suna ci gaba da jin ƙarar dawaki da ƙarar makamai, ana ta kewaye su. Musamman aka ware runduna take kewayawa saboda me? Saboda wai kar Imam Hussein ya bi ta baya ya silale ya gudu ba tare da sun kashe shi ba. Suna so ta kowane irin hali sai sun isa zuwa ga Imam Hussein sun kashe shi. Suna ta kewayawa da nufin kar Imam Hussein ya samu ya gudu, sannan kuma kan waɗansu mutane su zo su shiga cikin rundunar Imam Hussein su taimaka mishi. Suna gudun kafa daga wani wurin ko wasu mutane su haɗo runduna su to nan gurin don taimaka Imam Hussein. Amma tare da haka Imam Hussein da mutanen shi ba su rasa nutsuwarsu ba, suna cikin nutsuwa. Allah ta'ala ya saukar da sakina a cikin zukatansu. Imam Hussein alaihi salam ya sa a kawo mishi wani ɗan abu haka da turare a ciki, ya sa aka ɗan yi mishi guri haka kamar banɗaki ya shiga ciki, ya canza kayan shi, ya sa turare a hannun shi, ya yi hanut irin da ake sawa mamaci turare a wuraren sujjada. Ma'ana yanzu Imam Hussein ya yi kansa hukuncin matacce, tunda bayan ya yi shahada ba wanda zai masa wannan abin, to da kanshi yanzu yana yi ma kanshi. Ya gama shiryawa ya fito. Bayan ya fito, Burair shi ma ya shiga ya yi abin da Imam Hussein ya fito. Haka sabon Imam Hussein suka ta shiga su ma suna yi, kowa ya gama shiryawa mutuwa. Ana cikin wannan yanayin, daga cikin rundunar Umar bin Sa'ad aka samu waɗansu mayaƙa mutum 30 Su ma suka tunani irin na Hur, suka cewa kai, gaskiya ba za su zauna aikata wannan barna tare da su ba. Waɗannan mutum 30 ɗin dukansu kuma mahaya ne, akan dawaki suke su ma da makamansu. Suka fito daga cikin rundunar Umar bin Sa'ad, suka yi magana da sauran mutane suna ce musu, ya ku mutanen Kufa, yanzu har yanzu kuna akan bakanku na cewa sai kun kashe ɗan 'yar Annabi Muhammadu? Duk wannan abin da kuka gani kuka ji daga gurin Imam Hussein bai hana ku ku kashe Imam Hussein ba? Ba a ba su amsa ba. Su 30 suka kaɗa dawakin su suka tafi gurin Imam Hussein, su ma suka je suka tuba, suka zama daga cikin rundunar Imam Hussein alaihi salam. Saboda haka Hur a matsayinsa na komanda daga cikin komandoji ya fita daga rundunar makiya ya koma bayan Imam Hussein alaihi salam. Sannan an samu wasu mutane 30 bayan shi su ma sun fita daga nan sun koma can. Wannan fitar da Hur ya yi daga wannan rundunar zuwa waccan, da fitar da mutum 30 suka yi daga nan zuwa can, ya ƙara wa mutane Imam Hussein ƙarfin gwiwa sosai. Sannan ya fara raunana wannan rundunar. Kamar yadda muka sani a baya, Imam Hussein ya yi iyayen shi an warware wannan matsalar ba tare da an shigar da jini ba. Ya yi magana da waɗannan mutanen, ya sa sahabbai sun yi magana da su, ya yi magana da shi kanshi Ibn Sa'ad. Amma duk wannan ƙoƙarin da ya na ganin cewa an warware matsalar ba tare da an shigar da jini ba, wannan ƙoƙarin bai haifar da natijar da Imam Hussein yake fatanta ba. Ta ɓangare guda shi kuma Umar bin Sa'ad, fitar Hur daga cikin rundunar shi ya girgiza shi sosai. Sannan kuma ya ga mutum 30 sun ƙara fita sun koma can, wani abin ya ɗaga mishi hankali, ya ga cewa gara fa ya sauri ya ba da umarnin kawai a yaƙin nan a yi shi a gama, saboda kada ya jinkiri mutane su ci gaba da fita suna koma gurin Imam Husaini, ƙarshe abubuwa su zo su rikice mishi. Saboda haka nan take Umar bin Sa'ad ya ƙara jan rundunar suka ƙara matsawa zuwa ga tawagar Imam Hussein. Sannan ya yi tsawa ga mutanen shi yake cewa ku shirya ku kai hari ma waɗannan mutanen, ku gama da su da wuri. A lokacin yin umarni ya ce a kawo mishi wannan abin harbi, ya sa kibiya ya harba cikin rundunar Imam Hussein. Sannan ya ce ku yi min shaida a gurin Ubaidullah bin Ziyad cewa ni ne wannan ya fara yaƙar Imam Hussein, ni na fara harbin Imam Hussein, ku yi min shaida a wurin Ubaidullah bin Ziyad. Wannan kibiyar da Umar bin Sa'ad ya harba cikin rundunar Imam Hussein ita ce mabuɗi da ya buɗe yaƙi.
Da ita. Nan take mutanen Umar bin Sa'ad su ma kowa ya fidda abin harbi, suka dinka harba kibbau zuwa rundunar Imam Hussein. Insha Allah za mu dakata anan, sai a zama na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tayyibin tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.